Wanda duk suka mutu ta hanyar Allah a yaƙi. Sai dai maganganun da malamai suka yi, akwai shahada na wanda suke tare da annabawa, wanda suke tare da kuma khulafa'ur rashidin, akwai kuma wanda suke cikin sahabban manzon Allah sallallahu sun yi shahada. Duk wannan hadisai sun yi bayani. Akwai mutuwa wanda mutum zai yi shahada, mace mai ciki idan ta zo aihuwa tana wato tana naƙuda, ko ba ta yi miscarriage ba, wato ko ba ta yi bari ba, garin aihuwan sai ta mutu, to ita ma ta yi ƙaramar shahada, sunan shi ƙaramar shahada. Mutumin da ya mutu a ruwa shi ma ƙaramar shahada. Mutumin da ciwon ciki ya kashe shi, shi ma ƙaramar shahada. Kuna ganewa? Mutumin da ɗaki kango ko girgizan ƙasa, an yi girgizan ƙasa a abun nan, an yi girgizan ƙasa a China, girgizan ƙasa so wajen duk duniya ba ƙasan da ta kai China girgizan ƙasa. An mata girgizan ƙasa, an yi girgizan ƙasa da yawa, amma guda huɗu shine ya girgiza su. To na huɗu shine wanda aka yi a 2023 ɗin nan, wanda aka yi a February in ban manta ba, wanda aka yi shi girgizan ƙasa. Amma su malaman science su sun ce wani plate ne da wani ƙasa lokacin, don har na yi bincike, muka yi bayani, muka yi bayanan yadda a ilimin addini ga yadda nassi ya faɗa mana, sannan wannan su kuma a zamanance ga yadda muka yi. Duk wannan mun yi bayani a wani cassette, bai yiwa an yi don zai cinye lokaci. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Jibril, to menene wannan? Sai ya ce to su ne mujahidun, duk wanda ya mutu a hanyar Allah, duk wanda ɗaki ya danne shi ya rubza a kan shi, to wannan shi mutumin nan wato shi ma ƙaramar shahada ne. Kuna ganewa? Da wanda ya tafi da annabi yaƙi in ya mutu shi ma ya shahada ne, da babban shahada kenan. Da wanda ya tafi da Saidina Abubakar ya rasu, shi ma babban shahada ne. Da wanda ya tafi da Saidina Umar ya rasu, babban shahada ne. Kai suka ce shahadan nan da manzon Allah aka gaya masa a wannan Isra'i da ya ga waɗannan mutane masu shuka, duk annabawa da suka zo a cikin Alƙur'ani 25 ɗin nan, duk annabin da aka ambaci labarin shi da wanda ba ambaci labarin shi ba, in dai ka bi shi aka yi yaƙi da shi ka taya annabin, to in ka mutu shahada ne. Kai Allah ramma cikin kisosi 25 na annabawa duk inda ka sani ɗauko mini yaƙi.
فلما فصل طالوت بالجنود.
To yanzu kuma ga wani runduna, bari mu ji wannan bakare ne an rama ya je jefa ni ciki, bari mu ji, bari in dan tuna kaɗan kan je in yi tuntuɓe. Falamma fasala Talut bil junudi, lokacin da Talut, akwai wani mutum wanda ake kiran shi Talut, an kira shi Talut saboda tsawo, an kira shi Talut saboda wato daga cikin wato mutanen Annabi Dauda ne, zamanin Annabi Dauda ne wannan abun ya faru. Akwai Taluta, akwai Jaluta. Jalutan azzalimi ne, kuma Jalutan yana da hannunsa double ne. In hannun mutum kamar yanzu babban hannu yake da shi. Ai ko mutane akwai masu kira, wani in ka gan shi kiran ya zama kira gangan. Akwai wata mata saboda kiranta babban kira ne, mijinta kuma sai ta aure wani miji, ta bazawara ne, sai ta aure wani miji. Da ta aure mijin, to mijin akwai fada, kawai ranar sai fada ya hada su da shi. Amma ina ga kaman Kanuri ne ma, sai fada ya hada su da shi. Ta ce ngila soro, ta yi dai irin abun nan, ta yi cacan baki, ta yi cacan baki da mai gidan, mai gidan ma ya cacan baki. Amma mata laifi ne a addinin musulunci ta yi cacan baki da mijinta. Sai ta yi cacan baki da shi, sai ya kama kokowa da ita, kitir kitir kitir, kawai sai ta ɗaga shi sama, sai ta maka shi a ƙasa. Da ta maka shi, ta sake ɗaga shi sama, sai ta jefar da shi a bayan katangan gidan. Sai abokanan shi suka gan shi yana cikin kabewa, yana abin nan, sai ga a barin kira sunan makar ya zama iri ɗaya. Wane ya muka ganka a cikin kabewa kana neman kabewa? Yace ai ina neman kabewa ne. Matan sai ta ce ku miƙo mini shi, ƙarya yake muna faɗa ne. Yace an giya miƙo ni. Wannan Kanuri yana da wayo sosai, Allah ya masa albarka. Kanurai na Najeriya, Allah ya musu albarka. Kanuri daga ƙasan Yaman suka taso, suka zo suka yi base a Maiduguri. In kun bi ni bashi wata rana zan baku tarihin su, ni ba Kanuri ba ne, amma zan baku tarihin Kanuri. Allah ya muku albarka. Zan baku tarihin Dikwa, zan baku tarihin wuraren, zan baku tarihi har da annabin da ya zo ya shigo har Maiduguri, sai sahabin da ya zo Maiduguri sai na gaya muku sunan shi.